أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tururuwa. A su tururuwa a mafarkin wasu mutane ne manoma masu rauni, sannan sukan iya zamowa rundunar sojoji ko kuma iyalai. Ya dai danganta da mai mafarkin da kuma yadda ya yi mafarkin. Saboda haka wanda ya mafarkin tururuwa a kan shimfiɗarsa ko gadonsa, hakan na nufin 'ya'yansa za su yawaita. Wanda kuma ya ga tururuwa tana tashi a wani wuri wanda wurin akwai mara lafiya, to malaman fassara suna ganin mai mafarki da iyalan mara lafiyan su cire rai gare shi. Sannan tururuwa sukan iya zama samun arziki, domin su ba sa kasancewa sai a muhalli ko a wuri mai abinci mai albarka mai arziki. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga tururuwa suna shiga cikin gidansa da abinci, hakan na nuni da zai samu alkhairai masu yawa a zahirin rayuwa. Idan kuma mutum ya ga tururuwa suna fita gidansa da abinci, to zai talauce, Allah shi kiyaye mu. Fitan tururuwa daga hanci, kunne ko wasunsu daga gaɓoɓin mai mafarki, kuma yana farin ciki da hakan, hakan yana nuni ne da zai mutu yana shahidi. Allah ya sa mu dace, amin. Wanda kuma ya mafarki ya ga ya kashe tururuwa, wannan zai aikata wani aikin saɓo na zunubi saboda dalilin wasu raunanar mutane. Wanda kuma ya ji murya ko maganar tururuwa, idan shi ma'abocin shugabanci ne ko ɗan gidan sarauta ne, to zai samu sarautar insha Allahu. Idan kuma bai da alaƙa da sarauta ko shugabanci, to zai samu alkhairai masu yawa a zahirin rayuwa in Allah ya yarda. A babban tururuwa a mafarkin 'yan tawaye, 'yan ta'adda, yaƙar su ne, a mafarkin marasa lafiya kuma mutuwarsu ne, ga masu son tafiya kuma ko matafiya wahala ce da asarar su a tafiyar a cikin a zahirin rayuwa. Allah shi kiyaye mu, kuma Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin tururuwa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.